To gashi dai Allah da ikon shi General Tchiani ya bar Yamai. Ya kai wata ziyara ne a cikin Région de Tillabéri a kan wani site da ake kira Samira, inda ana aikin zinariya ne a can. Abin da zai baku mamaki, lokacin da ya isa a can an karɓe shi ne, an yi masa tarbo ne na girmamawa, an yi masa tarbo ne na shugaba adali. Wanda wannan yana ƙara tabbatar da cewa General Tchiani 'yan Nijar gabaki ɗayansu suna so ne, kowa yana goyon baya ne. Akasin abin da wasu mutane marasa lissafi waɗanda ba ma 'yan Nijar ba, ba su da komai a cikin Nijar suke gayya akan cewa ai General Tchiani 'yan Nijar ba su zaɓe shi ba, babu wanda ke son shi a cikin Nijar. Wannan kawai ya isa ya nuna ma duniya cewa General Tchiani mutanen Nijar ne suka zaɓe shi. Da a ce mutanen Nijar ba su so zaman shi ba akan wannan mulkin, da tun yaushe an san yadda ake da shi. Bref, wannan kawai wani jawabi ne. Bayan mutanen gari sun karɓe shi, an yi mishi tarbo na girmamawa na shugaba adali, sai ya isa a daidai wurin da ake wannan aikin, inda a ciki akwai wani ma'aikaci da ya wani jawabi wanda ya bani mamaki sosai, kuma ko na ji daɗin shi. Abin da yake faɗi shine, ya ce yanzu 'yan Nijar ne kawai ake samu cikin wannan wurin. Idan muka tsaya muka yi la'akari da wannan maganar ta cewa a yanzu 'yan Nijar ne kawai ake samu a wannan wurin, me yake nufi? Kenan dai yana nufin a da ba 'yan Nijar ba ne kawai ke aiki a cikin wannan wurin na zinariya. Wataƙila akwai mutanen France ko kuma mutanen wata ƙasa can ta waje wadda ba a yarda da zamanta ba 100% a cikin Nijar. Wanda wannan hakan ne kamata a ce an yi. Duk wasu masana'antu na gwamnati, wasu maye-mayen usine, wasu wurare d'extraction na minier, ya kamata a ce mutanen ƙasar Nijar ne kawai ake samu a ciki. Lokacin baya fa sai ka ga cewa wani babban kamfani na gwamnati, directeur ɗin ba ma ɗan Nijar ba ne. Idan kuɗi suka shigo, ba ta hanyar gwamnati suke bi ba directement, sai sun biya ne ta hanyar waɗannan mutane waɗanda ba 'yan ƙasar Nijar ba, sun ɗibi kasonsu sannan su zuba ma gwamnati abin da suke so. Wanda a cikin wata masana'antar inda ake aikin zinari yanzu sun tabbatar da cewa 'yan Nijar ne kawai ake samu. Ya kamata ku san da cewa masana'antu da yawa mayya-mayya a cikin Nijar ya kasance ba 'yan Nijar ba ne kawai ke aiki cikinsu. A taƙaice 'yan Nijar ma an maida su ne kawai ƙananan ma'aikata. Idan akwai aiki wanda yana buƙatar ƙarfi, aiki wanda sai mutum ya gaji sannan zai yi shi, to 'yan Nijar ne ake sakawa cikin ire-iren waɗannan wurare. Su kuma waɗanda ba 'yan Nijar ba suna can cikin climatiseur, su ne ma directeur, su ne wasu abubuwa ga su nan. Lokaci da za a ce an daina wannan, in dai muna so mu tabbatar da cewa ƙasar mu ƙasa ce wadda ta ci gaba, ya kamata mu nuna ma duniya cewa mu ne ke aiki a cikin ƙasashenmu, ba wai mutanen wata ƙasa ba. Abin kunya ne ya kasance wani ya baro gidan shi ya shigo gidanka wai kai ya gyara maka gida. Kai baka iya gyaran gidan ba ne ko ya? Ta ya aka shi ya iya kai baka iya ba? Gabaki ɗayan ku mutane ne. Abin da kawai ya bambanta ku shine shi ya nemi ilimi amma kai baka nema ba. Saboda haka 'yan Nijar matasa, lokaci yayi da za a ce mun mai da hankali akan karatu, mun mai da hankali akan ilimi, mu rage zaman fada, mu rage shaye-shaye. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda kawai ba za su kai mu ko ina ba. Musamman ma shaye-shaye abu ne wanda ke mai da ƙasa baya. Idan matasa sun kasance suna shaye-shaye, su wane ne za su zama manyan gobe? Waɗannan matasan da ke shaye-shaye, a tunanina idan aka aza mashayi a matsayin jagora, ƙasa ta faɗi, darajar ƙasa gabaki ɗaya ma ta faɗi. Matasa mu mai da hankali sosai. Duk wasu wuraren da ake samu a cikin Nijar waɗanda ana aiki da su, kamata ya a ce 'yan Nijar ne ke cikin waɗannan masana'antu, ba mutanen wata ƙasa ba can ta waje.